Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu a wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin habbati sauda, black seed da hulba, fenugreek seed da kuma zuma, pure natural honey, pure and natural honey. Kun gan shi? Pure and natural honey, pure and natural honey, wannan zuma kenan. To yanda ake amfani da su, idan mace ta buɗe ko kuma tana so mijinta ya ji daɗin mu'amalar auratayya da ita, ya ji daɗinta idan sun yi mu'amalar aure, to za ta iya neman waɗannan habbati sauda, hulba. Wannan ita ce ake cewa miracle seeds. Wannan kuma waɗannan 'ya'yan su ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inda matsayinsu, darajar su ya kai da zinare za a siya, to lallai ku siye su. Darajar su ya kai da zinare ake sayar da su, to lallai. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akwai alkhairai a cikinsu. Domin wannan sai ka ji a wani hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana maganin komai banda mutuwa. Wannan ma sai ka ji an ce tana maganin komai banda mutuwa. Sai ka ji an ce wannan tana maganin komai banda tsufa. Wannan ma sai ka ji an ce tana maganin komai banda tsufa. Kun ga kenan suna da tasirurruka. Shi ko zuma an ce yana magunguna 70 a ciki idan ka sha shi. To kun ga tunda haka ne, suna da tasiri, suna da fa'idoji sosai da wanda ya kamata a ce mun nema mun basu a gidanmu muna amfani da su. To wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da shi ki matse gabanki, mijinki ya ji daɗin mu'amalar aure da ke. Yadda zaki shine zaki samu garin wannan habbati saudan mai kyau, sai ki samu garin hulbanki mai kyau. Waɗannan abubuwan. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan yadda za a haɗa wannan abubuwan na matsi, idan kika samu garin habbati sauda, kika samu garin hulba, kika samu zuma, za ki ɗebi garin habbati sauda kamar cokali ɗaya, ki ɗebi garin hulba kamar cokali ɗaya, sai ki samu zuma kamar cokali 2, sai ki gauraya su sosai. Zai ɗan yi ƙarfi sosai. Idan ya yi ƙarfi sosai, ya ɗan yi kauri kenan, sai kina ɗaukar kaɗan, sai ki ɗan matsa a gabanki. In kika ɗauki kaɗan ki matsa a gabanki, sai ki bar shi ɗan mintuna kafin ki kwanta da mijinki. To in Allah ya yarda, in dai matsalar matsi ce, in dai kina wannan kuma, sai mace ta dage da amfani da ruwan zafi, don amfani da ruwan sanyi shine ke taimaka mana wajen samun matsaloli daban-daban a tare da mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.